Ku yi haƙuri na Allah. Na yi ƙarfi na. Autan Aisha. Kai. Shi ma mun sa mai naira 100,000 da shi da ɗan arewa arewa rana ta yau. Musulun. Saboda wai ya yi sama shi da ya gagara. Ya ce da arewa da kudu ma na dan Allah kuma tambaye, amma mun sa musu naira 100,000 da shi da ɗan arewa rana ta yau. Dan mage autan Aisha. To a ɗauko kiɗan rabe, rabe ya shirya. Dan mage autan Aisha za a yi bakin dambe wannan.
Mai sama da lafiya, kamar baba ba ya ka gaba. Taho mai bindiga ta gaba. Ishi ga ya gona ba su gaba. Gona ba da sarki bai sama takobi.
Dan sarkin wani Murtala.
Allah ya kalla ta ba musu da Allah. Ya kalla ta ba musu da Allah. Wallahi rage ya kasa kai.
Nura na goma sai mu mai da shi. Yaro dai bai karo da kai. Ashe wasan mahaukata. Ashe wasan mahaukata. In mai hankali ya zo yanzu ya sha baƙar waya. A nura na goma sai mun gaida shi. Ka mutu yaro fasa, in ba a ɗan ba. Biya biya kashe kwari. Ka mutu yaro fasa, in ba a ɗan ba. Ka mutu yaro fasa. Salama cire yaro ba, don mai neman mata na bariki ba aure ba, dan gwamba ba addu'a wajen shi. Allah dan sama makai da ka shirya. Dan wasan bakwai da ka shirya. Dan ni na da taura, jalla labaru da neman gilli. Nema da gilli ba na kuɗi, nema da gilli ba na suna, nema da gilli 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 ba. Zugurma ne wa ta, ban da turi gilli ba. Olori ne wa ta. Ogere ne wa ta, ban da turi gilli ba. Na shiga birni. Cika ba kisa ruwa. Cika dan sarkin gwani Murtala. Dan sarkin gwani Murtala. Ciyama kura ta sarki gwagware. Ko Alhaji Tanko namu ne. Ko Alhaji Tanko namu ne. Ko Alhaji Tanko namu ne. Yaro bai ya karawa.
A saurara, magana a saurara. Kai, yadda ka gudu mana. Kai, rabe, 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 rabe. Aisha, ku zo mutane, kai, kai, kai. Tubar kai kana Anas, dan ka jawo. Jama'a, a saurara, duk wanda sarrafa bai hayaniya, duk wanda sarrafa ta Aisha ba sa hayaniya. Auta Aisha, Rabe Shago Ebola daga gefen kudu ta daga hannu da gaisa da masoya ta gaba ɗaya. Auta na Aisha gudu da ta riƙe ta ga ka daga hannu ka gaisa da masoya. To, Anas, ka tambaye su yaushe shirya ka hura lokaci na tafiya. To, don Allah, a tara don ba ku dabbar ₦100,000 ne za a yi turmi uku.
Turmi na farko akwai hutu na minti 2, kowa ya koma ya je ya sha ruwa. Za a ƙara kuma koma kuma hutun minti 2, haka kuma za a ƙara koma hutun minti 2. Idan aka tashi babu kisa, za a raba muku abin da kuka samu, amma muna fata Allah sa wani ya faɗi, amma ban da rauni. Ana wura musu dambe, ka wura dambe, ka wura dambe kawai. Kuma ko mutum ya fara wani kisa ne, duk wanda ya fara wani kisa ne. Autan da Aisha jama'a sa ta mai kawo dambe, autan da Aisha da Musa bai bola. Wallahi rabe Alhaji Aminu mai anguwa yana kallon taron tango da ranka. Ciyaman da rabe wani ciyaman shugaban kasa na sapota na Najeriya gaba ɗaya, kowa ya bi arewa, kowa ya bi gudu da kowa ya bi kudu, kowa ya bi. Autan da Aisha, la haula wala quwwata illa billah. Barka da zuwa Najeriya Police, sannan kuma zuwa Najeriya Police. Wannan kamfani da ake a jihar Nasarawa Najeriya, zaman lafiya, kwanciyar hankali, kawo local government. La haula fi sabilillah. Kar ku bari ku tafi a banza, don Allah a da ku ya kallo mu mun kuka zo gani ko Rabe Shagon Ebola, autan Aisha, Rabe ba ka kuwa ka buge kisa ne. Rabe Shagon Ebola, autan Aisha, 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 Rabe Shagon Ebola. Kai, kusan Allah, ka ciki kai, kuma ta ka nufi wallahi, wallahi ta da tabbatar shi da wallahi akwai matsala. Ko a zama inda yake, ko a zama inda yake. Ko san Allah duk wanda ka masa. Ko a zama inda yake. Ku zama wurin, ku zama wani walakanci ne wannan. Ku zama kai, ka zama wannan. Autan Aisha ba sa ba kai ne ke fada, ku gyara ne ke fada. Ofisa. Autan Aisha, Rabe Shagon Ebola, ana kura a ba su ruwa. A saurara, a saurara, Rabe ana kira ka. Autan Aisha ta baka daga sharuwa kai, idan ana babbar kasa ka daina shiga mana fili, ka daina ba ruwanka, ba ka da ranar shiga yake don me ka shiga fili a kan ba a haka doka ne. In ana dabbar gasa, duk wannan dabbar da ya shiga, wallahi tallahi. Lokaci ya yi, babu ɗan dabbar wani gefe da zai shiga fili, amma kaga
A ci gaba da dambe.
Kuma dan Allah na nabi ya kallo in ba kisa aka yi ba na tashi, saboda akwai sauran dambe, akwai sauran dambe, ku daina tashi da Allah. Kai, ku na bin dabba ku zanna ku ke ban can ba da Allah. Kamar yadda su saki a riƙa hura haka ake yi. Yanzu an sa zagaye na biyu, zagaye na biyu, turmi na biyu, turmi na biyu kenan, turmi na biyu, turmi na biyu. La hawla wala quwwata illa billah. Allah turmi na biyu na bai shagon Ebola, autan Aisha. Wallahi jama'a, autan Aisha ya ce arewa ko kudu ko, amma yau akwai matsala, yau akwai matsala. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Autan Aisha.
Wallahi wallahi sai ya mutu bai da ta Aisha. Wallahi la hawla wala quwwata illa billah ta Aisha. Ko akan buhu aka buge mutum yi da gudu, wallahi wallahi akwai kisa. Ko akan buhu mutum ya gudu kisa. Yawa in ka sa kai ne ka sa kai ne. Yawa autan Aisha Rabe shago Ebola, don Allah ku yi dabba da mutane, da Allah. Kun ga iyayen gidanmu wanda suka daure ma wannan kamfani na dambe gindi, Alhaji Sani Darakta, mai gida Alhaji Muhammad Zurmi, ga ya Alhaji Haya Kashi Alkari, ga Aminu Mai Anguwa. Wallahi Najeriya ta haɗu gaba ɗaya. Wallahi ai tun da mai gida ya zo magana ya kare. Rabe ya ce wallahi yau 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 ko a yi mutuwar kusko kuma Rabe, kai Rabe, wallahi Rabe, idan ka buge shi mai gida ya ce akwai mota idan ka buge autan na Aisha. Ko kika tira Rabe, autan na Aisha, la hawla wala quwwata illa billah, ga Alhaji ya kashi alkari. Wallahi autan na Aisha, ka daina gudu, ka tsaya mai da gudu kuna kunna autan na Aisha. Rabe sai bai bana inna lillahi wa inna ilaihi kake jira, la hawla fi sha'anillahi.
A baɗi juna a baɗi. A baɗi juna a baɗi.
Sarki da Isa, wallahi ni ba san ka ba, amma wallahi kai kada ba ga ne tun Najeriya tana ci da kai. Ga haka iyayen gidan mu maganin ta kan Rabe. Sarki da Isa ya ce idan ka buge da Aisha akwai kyautar mota na musamman. Wallahi in ka buge autan na Aisha, Alhaji ya kasa tari ya ce wallahi yau autan na Aisha ba zai faɗi ba. Ya ce wallahi ba zai faɗi ba. Autan na Aisha ana hura hura, a ba su ruwa, a ba su ruwa.
Wani ya takare
To mun gode mai gida, Allah kara arziki. An ba da faran nan goma kyautar mashin gaba da Allah ka ba mai sarki da Isa. To kai ko da hadisi kai auta na Aisha ko da Allah wannan ya kallon ku ba mu haɗin kai mana, akwai sauran dambe, ku ba mu wuri mana da Allah ku zanna ya kallon ku ba mu haɗin kai da Allah. Rika kai kar wani ya kara zuwa riƙa tashi za a yi. A an yi na sun wuce a yadda dan Allah ku ba mu wuri ku zanna mana. Sauran turmi ɗaya, sauran gaba da turmi. To wannan dabbar ta yi zafi wallahi. Ai na sani kai masana ku kenan.
Haka ne.
Za a fara gaba turmi da uku. Ina Rabe autan na Aisha. Rabe da sarki na Isa ya ce
Lami kona.
Autan na Aisha. Rabe shago Ebola. Rabe shago Ebola, autan na Aisha. Autan ya biyar ya dambe. Kai zan ji ne Zayyanu sanda kai shekara 1 da wata 9 bai faɗi a maraba Wallahi arewa ko kudu ko kai jama'a, autan Aisha. Wallahi rabe, wallahi mai gida sarki dan yi sai ce idan ka buge autan na Aisha rana ato ka za a baka sabuwar mota a leta a nan gidan. Yanzu yanzu kana iyawa, in baka iyawa ka faɗi don Allah ne dai kai kuma wannan kai. Ana bari da ikon Allah, rabe shago Ebola na Ebola da rabe, la haula wala quwwata illa billah. Sarki na Isa ya kai a kamar ga mai ka ya zo tafi da su kai. Zo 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 Allah, ka sa akwai barayi wanda suke zo da fada saboda an sata, mun san irin su duk wanda ya tada mana. Ha, ga dambe nan dai ana fafatawa an dawo hankalin gwani wani ana fafatawa. Rabe shago Ebola, wallahi rabe autan Aisha, wallahi rabe haka shakari ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Me kike jira? Inna lillahi. Alhaji ya kasa kari da Alhaji Aminu mai anguwa suka ce wallahi wallahi suna nan cikin wannan gida. To jama'a, wallahi Alhaji Tanko da ranka shugaban ƙasar sapota na dambe na Najeriya gaba ɗaya, shi baya da magana, amma wallahi akwai mutunci kowa shi ne. La hawla wala quwwata illa billah. Najeriya gaba ɗaya ta haɗu. Wallahi baba ga wurin nan, ga wurin nan rabe, lokaci na tafiya. La hawla wala quwwata da yawa rabe. A kan Aisha ka sai da kafa a daina gudu in ya haya kasha kari. Alhaji ya haya kasha kari ya ce ka daina gudu a kan Aisha. Na alu na arewa ka shirya garkuwa haya ka daure. Na alu na arewa ka shirya garkuwa haya ka daure. Na alu na arewa ka shirya garkuwa haya ka daure. La hawla wala quwwata illa billah. Kun ci minti 2 da rabi. Kun ci minti 2 da rabi fa. Kun ci minti 2 da rabi. La hawla wala quwwata illa billah. Autan Aisha ta kamara. Autan Aisha. Autan Aisha. Rabe sa bai bola. Wallahi. Wallahi mai gida yana kallon ka. Wallahi mai gida yana kallon ka. Na yi ana bin labarin ka mai gida sai wannan ganka. La hawla wala quwwata illa billah. Ana shugaba musulun magana ya kare, an tashi duro duro. Na Ali ka shirya. Na Ali ka shirya. Bar shi, bar shi, bar shi. Ba sa mana hoto. Ali Muhammad, bismillah. To a yanzu a kuma Aisha sun gama dambe da shi da Rabe Shago Ebola, an yi kare biri jini amma babu kisa. To mun gode, turmi uku, mun gode.
Hajiya Amina babban mata, yan lafiya masu lafiya cikin, yan lafiya masu lafiya kuku, yan lafiya masu lafiya kuku, Hajiya Amina. Kabila maza ya yi.
Kallon mu a wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2023, ga manyan baki irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Hakash Ankari da Alhaji Kashi a ɗakin gari, wato Alhaji Siraja kenan, Alkashi a ɗakin gari, sun shigo kallon wannan dambe. Sarki Dan Isa duka sun shigo kallon wannan dambe wanda za a fafata tsakanin Dan Ali Dan Shago da wato Garkon Yayan Tarasa da kuma Rabi Bahagon Ebola da kuma Autan na Aisha, wanda dambe ne na neman fansa. Ga Alhaji Aminu Mai Unguwa ya shigo, za mu ji daga baki, za mu fara ji daga baki. Alhaji Mai Aminu Mai Unguwa, barka da shigowa.
To alhamdulillah, kamar dai yadda aka sani dai, mai magana sunan Safiya Fiya na kudan dambe kuma Dawi Sarkin Ado. Kara manta a wancan dambe dama an sha ni ban warke ba. Amma kuma yanzu zan ba da fansa don wannan karan babu gudu ba ja da ba, ko a wajen ya ruga. Kamar yadda na faɗi cewa a gidan solo ne rugawa yake, to ko mun gudun da ya na biyo fansa ta yau, sai na ɗauki fansa ta alfarmar shugaba.
Wato da alama yau ka shigo a fusace kenan.
Ai yau ba sauƙi, sauƙin sai wajen Allah, alfarmar shugaba. Duk inda na waiga na ga kashan kare, in ba in raba bai bige autar na Aisha ba, ni na bige kashan karin yau. Yau za mu yi ta ta kare ni da shi.
To misali ga wannan dambe an haɗa shi kuma dambe ana ganin cewa autan na Aisha baya tsayawa. Kuna da tunanin za a shata layi ne ko kuma dai akwai wata doka da kuke so za a fitar?
To ai yau dai iya abun kunya dai ga dai Siraja ɗakin gari ba shi ciyaman, ga kuma duk shugabannin gurma da ga Bini su kashan kare. Yau in ya ruga an bani kisa kawai. Dan ba wani zai tsaya, za mu yi ta da fashewa. Kuma yau in dai har ya ruga to an bani kisa, ko a wajen hilin kai ko cikin gurma da ne yana bi shi na bige shi. Fansan ni ma a waje aka bige ni, fansan maza gida taka kwana.
To masu kallo, Alhaji ya haka Shankari, Alhaji Aminu mai unguwa kenan, kuma za mu nemi Alhaji ya haka Shankari shi ma domin mu ji daga bakin sa. Alhaji Aminu mai unguwa, turmino kake ganin za a yi a wannan dambe?
A in Allah yadda, kamar yadda aka yi wancan, ka san duk turaman da aka yi na gudu ne. To wannan karan shi yasa na taho da Sarki Dan Isa ya riƙe man kafarsa. Domin in dai ina waigawa ina ganin Alhaji Tanko, ina ganin Sarki Dan Isa, to duk wani bakudi a Najeriya ko yunkuro bai kai labari. Wannan karan ina da mai riƙe min kafar shi, ko ya ruga to zan sa mai riƙe min kafar shi in kandame shi da hannu. In ban kandama auta na Aisha ba yau, shi shugaban gurma dan yau shi sai ya faɗi.
To masu kallo, Alhaji Aminu mai unguwa kenan, garkon Kudawa a wannan lokaci.
Kai
Kuma masu kallo, ku biyo mu domin kallon yadda wannan damba zai kasance a wannan rana ta digen damba zan farewa da ke nan maraban.